أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda yan uwa suke yawan tambaya ta akan fa'ida wacce za a kawo wacce take sauƙaƙa tsananin sha'awa. Dukkan wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya jarabce shi da matsala ta matsananciyar sha'awa sosai da sosai, wanda idan sha'awarsa ta motsa yakan kasa yin controlling ɗin kansa. To insha Allah wannan fa'ida da zan bayar, idan mutum ya lazamce ta, ma'ana ya riƙa amfani da ita, yana haɗa yana amfani da ita, insha Allahu duk tsananin sha'awarsa za ta sauƙaƙa kuma zai samu kwanciyar hankali muddin yana amfani da wannan fa'ida. Kuma wannan fa'ida mace ko namiji, duka wanda yake da matsananciyar sha'awa zai iya amfani da ita. Abin da za a nema kuwa shine za a nemo 'ya'yan yansun waɗanda ake kira da anise seeds, ana kiransu da anise seeds, ana samu ne a Islamic chemist. Idan aka je Islamic chemist aka samo yansun, za a riƙa ɗiban cikin teaspoon, ma'ana cikin ƙaramin cokali. Za a kawo ruwa ƙaramin kofi, yauwa ƙaramin kofi, za a haɗa da wannan yansun sai a tafasa. In ya tafasa za a sauke, za a bari ya huce sannan a tace shi. Za a sha wannan haɗi ne da safe kafin mutum ya ci komai. To insha Allahu idan mutum ya lazimci amfani da wannan yansun, yana dafa shi kamar shayi, yana sha da safe kafin ya ci komai, in Allah ya yarda duk yanda kake da tsananin sha'awa za ka samu sauƙinta insha Allahu. Saboda haka ‘yan uwa, domin gujewa faɗawa hanyoyin da ba su dace ba na sauƙaƙa sha'awa, ga wannan fa'ida mujarrabun in Allah ya yarda, idan mutum ya yi amfani da ita domin sauƙaƙa sha'awa zai samu biyan buƙata kuma sha'awarsa za ta sauƙaƙa. Kuma wannan fa'ida ba ta da illa, ma'ana mutum idan yana amfani da ita ba za ta dawo ka daina sha'awa kwata-kwata ba, sai dai ta rage ma tsananin sha'awa. Allah ya sa mu dace. ‘Yan uwa, kar a manta idan an amfana ku yi mana like, ku yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Sannan waɗanda suke da tambaya ko ƙarin bayani za su iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya dubawa domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.